Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanku da zuwa wannan shafi namu mai suna Fasaha TV. A wannan shafi mun buɗe shi ne domin kawo bidiyo da suka shafi fasaha da technology a game da wayoyi da kwamfutoci da ma wasu sababbin technology da suke fitowa na zamani. So ku kasance da wannan shafi namu, insha Allah a wannan shafi za mu riƙa kawo muku bidiyoyi da suka shafi bayanan wayoyi, kama daga kan wayoyin kamfanin iPhone, Samsung, Infinix, Tecno, Huawei da ma sauran wayoyin da muke amfani da su. So insha Allah wannan shafi zai rinka kawo muku bidiyoyi a game da bayanan wayannan wayoyi. Amma kafin nan, idan kai sabo ne a wannan channel, ka danna subscribe, sannan ka latsa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗaura. A kamar da kuka gani a title ɗin bidiyon mu na yau, wato sunan bidiyon mu na yau, za muku bayani a game da wayar kamfanin iPhone, wato iPhone 13 Pro Max. A wannan wayan ta fito daga kamfanin iPhone ne, wanda an bugo wannan waya a September 24, wato September 24 a shekara ta 2021. So wannan waya ta fito ta kamfanin iPhone kamar yadda kuka gani. So idan muka koma ɓangaren screen, faɗin screen ɗinta, wato girman screen shine 6.7 inch, wato inci 6.7. Sannan wannan waya ta zo muku da kyamara guda uku. Ta zo da kyamara guda uku wanda suke da ƙarfin megapixel 12 megapixel, wato suke da ƙarfin megapixel 12, wanda zai baka dama ka ɗau hoto mai kyau. Idan ka tashi ɗaukan hoto, zai baka dama ka ɗau hoto mai kyau, hotonka zai fita, zai bada colour sosai, saboda an gyara kyamaran a wannan shekaran. Gaskiya an yi upgrading ɗin kyamara. So wannan wayar ta zo da kyamarar da zai baka daman ka ɗauki hotuna masu kyau, wanda za ka ga hoton gaskiya ya haska, updated one. Idan muka koma ɓangaren selfie camera, selfie camera ma ya zo muku da megapixel 12 megapixel, wanda shi ma ƙarfinsa megapixel 12. So shi ma wannan zai baka dama ka ɗauki selfie camera mai kyau, wanda za ka ɗauki selfie camera mai kyau, kuma ya zo muku da wasu style wanda za ku ɗauki kyamara, za ku ɗauki hoto mai kyau. Sannan wayan, abin da zai sake burge ka da wannan wayan shine ta zo muku da wireless charger. Idan muka ce wireless charger, muna nufin cajan da za ka yi amfani da shi ba tare da ka jona USB ba, wato kawai za ka yi amfani da shi ne, za ka ɗora a kan wayan, wanda zai baka dama hakan zai caji. Kuma wannan wireless charger yana da ƙarfin 20 watt, wato ƙarfinsa 20 watt na power, wanda cikin awa ɗaya zai cika ma waya 100%. Cikin awa ɗaya zai cika ma waya. Sannan wannan waya tana da Face ID. In muka ce Face ID, shine zaka saita fuskanka, wanda zaka rinka ɗau in ka tashi buɗe ta, kawai kana nuna fuskanka za ta buɗe ma. Sannan wannan waya ta zo muku da RAM 6 gig RAM, wato 6 gig RAM, wanda zai baka dama ka gudanar da ayyukanka na kan waya ba tare da yana shaƙe ma ba ko kuma yana tsayawa a ɓangaren network da ma kuma amfani da wayan. Sannan kuma su RAM ɗin kamfanin iPhone sun sha bamban da sauran kamfanin, saboda yanzu kamar da kuke ga kamar Android da sauran wayoyi, za ku ga abubuwan suna running a background. So amma ita kuma wayoyin kamfanin iPhone, kamfanin iPhone sun kawo tsari wanda idan kana amfani da application, daga zaran ka fita daga wannan application din, to za ta cire shi daga background, zai zama kaman baka yi amfani da shi ba ma, ta yadda kaga ba zai riƙa ja maka RAM ba. Za ta baka dama ka gudanar da aikinka cikin sauri kuma mai kyau. Idan muka koma a ɓangaren storage option, storage option ta zo muku da storage option 128 GB, 256 GB, 512 GB, 1 terabyte. A kamar da kuke ga wannan wayan tana ɗaya daga cikin wayar da aka yi musu terabyte, wato an ce terabyte shine 1000 gigabyte. Wannan farashin kamfani, amma ina tunanin a Amazon ko AliExpress ko Alibaba zai iya fin haka a online. Wannan farashin kamfani. In muka zo 256 gigabyte shine dala 1349, wanda a kuɗin Najeriya shine 601,399. Idan muka zo ɓangaren 512 gigabyte shine dala 1,040 dala 1,441, wanda a kuɗin Najeriya shine 608,399. In muka zo na ƙarshe shine 1 terabyte of storage, shine 1000 gigabyte, shine 1 terabyte, shine a kuɗin dalar Amurka, wato America, dala 1649, a kuɗin Najeriya kuma shine 684 335 a kuɗin Najeriya. So gaskiya wannan farashin kamfani ne, amma ina tunanin zai iya fin haka, saboda kamar da kuke ga yanzu za ku ga a farashin Najeriya za a iya ce muku za ta iya kaiwa 1,200,000 ko sama da haka. So wannan farashin kamfani, amma ga mai bukatan ya rinka samun farashin kamfani mai rahusa, so za mu riƙa ajiye muku link ɗin waya idan muka yi review akan waya, in muka yi bayani akan waya, ta yadda in ka tashi ka siya ta wannan link ɗin za ka same shi akan farashin kamfani, farashi mai rahusa. Misali, abin da nake nufi, idan aka ce farashin kamfani, so kamar misali a gida tana kawo miliyan 1, idan a kamfani ne za ka same ta ba ta wuce 800,000 ba ko 700,000. So wannan shine bambancin farashin gida da farashin kamfani. Idan muka zo ɓangaren batiri, wannan wayan tana da batir mai ƙarfin 4356 million amp hour battery, wato ƙarfin batirin ta shine 4352 million amp hour. Million amp hour shine ƙarfin batirin. Kuma kamar da kuke ga, ita wayar kamfanin iPhone tana da bambanci da sauran wayoyi. Sai ku ga ita wayan an sa mata batirin bashi da ƙarfin batirin bashi da ƙarfi sosai a rubuce, amma kuma gaskiya a cikin wayar yana da ƙarfi sosai, saboda kamar yadda kuke gani za ku ga an rubuta muku kamar wannan mai 4352 sai ta gudanar ma da aikin da mai 5,000 ma ba ta yi ba ko 6,000, saboda shi shan caji a waya ya takaddara ne da mukarraban kan waya, wasu application da suke shan caji. So ita kuma kamar yadda muka muku, kamfanin iPhone daga zaran kana amfani da application kana gama za ta cire shi daga background. Shine ɓangaren network 5G. Wannan wayan tana da network 5G, tana ɗaya daga cikin wayar da ta zo muku da network 5G, wanda network 5G kamar da kuke ga a gida 4G ma muna amfani da shi, wanda aka gudanar da ka yi amfani da network ba tare da ka samu wasu matsala na network ba. Sannan in muka zo ɓangaren refresh rate, idan an ce refresh rate shine saurin wayan. Saurin wayan shine 120 Hz refresh rate. Kamar da kuke ga a shekarar baya iPhone 12 Pro Max tana da 60 Hz refresh rate. A wannan shekarar kuma kamfanin suka sake karawa akai, suka kawo 120 Hz, 120 Hz refresh rate. Kamar da kuke ga ta ninka iPhone 12. So shi kuma wannan saurin waya kenan, hertz shine saurin waya. So kamar da kuke ga idan za ka amfani da wani za ka gudanar da za ka yi amfani da shi ba tare da tana maka wani shaƙewa ba gaskiya. Sannan idan muka zo ɓangaren USB type, wato wajen jona caji, kamar da USB type tana da USB-C. Wato muka ce USB-C shine ya sha bamban da irin namu wanda muke amfani da shi. In an ce USB-C shine wani tsari ne da kamfani ta sake kawowa na ɓangaren USB-C. Wanda muke amfani da shi yanzu shine USB, kamar shine na wayoyinmu na Android shine USB. To wannan wayar kuma tana da USB-C kamar da kuke ga. Sannan headphone jack, idan aka ce headphone jack shine earpiece, gun jona earpiece. Wannan wayan ba ta da gun jona earpiece, amma kuma tana da Bluetooth. Ana amfani da Bluetooth wajen jona Bluetooth. Sannan Bluetooth ɗinta yana da ƙarfi sosai gaskiya, don za ka iya amfani da shi ka tafi wurare da dama da kake in ka jona shi. Idan muka zo ɓangaren network type, tana amfani da network ɗin GSM, CDMA, HSPA, EVDO, LTE, 5G. A kamar da kuke ga da yawan mu daga ciki sun fi sanin network ɗin GSM, LTE da kuma 5G. Shi kuma 5G yana ɗaya daga jerin network ɗin da aka fara 2G, 3G, 4G, sannan aka kawo 5G. So a taƙaice dai wannan wayar ta ɓangaren network baka da matsala, domin tana da abubuwa masu mahimmanci, masu ƙarfin network gaskiya wannan waya. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu. Idan ka kasance kai sabo ne a wannan shafi namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu daga zarar mun ɗora. A wannan shafi insha Allah zai kasance yana kawo muku bidiyoyi a game da bayanai ɗin wayoyi. Insha Allah ku kasance da mu, insha Allah za mu riƙa kawo muku bidiyoyi a game da bayanai na wayoyi, ba ma na iya kamfanin iPhone ba, na kamfanoni da dama insha Allah za mu riƙa kawo muku. Amma yanzu ku rubuta mana a comment wace waya kuke so mu muku bayanin ta a nan gaba. Insha Allah za mu kawo muku bayani a game da wannan waya. Sannan za mu yi ƙoƙari mu rinka kawo muku link ɗin waya ga mai buƙatan ya siya, sai danna wannan link a wajen subscribe ko kuma a wajen comment na farko. So insha Allah za mu riƙa ajiye muku a nan.
Yadda za ku samu farashin kamfani, farashi mai rahusa, wanda za ku samu ragi sosai ma. So gaskiya wannan shafi zai fa'idance ku sosai. Sannan ka yi sharing a social media domin 'yan uwanka su amfana, saboda wannan ilimi ne muke koyar da shi, kamar da Allah Subhanahu Ta'ala ya ce, yayin da kana da wani ilimi, to kai ƙoƙari ka ga ka yaɗa shi ga 'yan uwa musulmai. So gaskiya kai sharing ɗin wannan bidiyo domin 'yan uwanka su amfana. So a nan muka kawo ƙarshen bidiyon mu, sai mun sake saduwa da ku.